Ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Hukumar NAFDAC ta ce ta kama manyan motoci 100 da ke ɗauke da jabun magunguna a Najeriya. Habasha za ta ciyo bashin kusan dala miliyan 100, wato miliyan 8, don gina tashar jiragen sama mafi girma a Afirka. Hakanan za ku ji cewar mutum 59 ne suka mutu, sannan wasu sama da 150 suka jikkata sanadiyar gobarar da ta tashi a wani gidan rawa a Macedonia. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta Najeriya, NAFDAC, ta ce ta kama manyan motoci 100 ɗauke da jabun magunguna a jihohin Lagos da Abia da Anambra cikin makonni 6. Hawa Aliyu na ɗauke da ci gaban labarin.
Kasuwannin da hukumar ta kai samame sun hada da kasuwar Idumota a Legas, sai na Onitsha a jihar Abia da Aba Market a jihar Anambra. Shugaban hukumar, Farfesa Moji Adeyeye, ta nuna farin ciki na gano dubban jabbin magungunan kafin shigar da su kasuwanni, wadda hakan ba ƙaramin illa zai iya haifarwa ba ga lafiyar miliyoyin jama'a. Hukumar a kasuwar Idumota da ke Legas kawai ta yi nasarar kama kwantenan jabin magunguna 27, yayin da ta kama 80 a Abia. Bugu da ƙari, Farfesa Moji yayin ƙarin haske kan lamarin ta ce jami'an hukumar sun yi nasarar gano wasu jabin magunguna a kasuwannin, kama daga waɗanda wa'adin amfani da su ya wuce zuwa waɗanda aka hana amfani da su da waɗanda ba su da takardun shaida da sauransu na tiriliyoyin naira. Shugaban ta nuna alhini game da yadda ake samun yawaitan jabin magunguna da miyagun ƙwayoyi a kasuwanni, wadda a cewar ta hakan ba ƙaramin barazana ba ne ga rayukan matasa da ci gaban ƙasa. Sai dai ta ce ire-iren samaman da jami'an NAFDAC kan kai zuwa kasuwanni ba ƙaramar barazana ba ne yake haifarwa rayukansu, kamar yadda ya taɓa faruwa a garin Onitsha da jami'ai biyu suka tsallake rijiya da baya. Farfesa Moji ta ce hukumar za ta ci gaba da aikinta na kare rayuka da dukiyoyin 'yan Najeriya.
To, hukumar daƙile yaɗuwar cututtuka ta Najeriya, NCDC, ta ce mutane 1,319 ne suka mutu sanadiyar cutar mashaƙo a ƙasar. A cikin wani saƙo da ta wallafa a shafinta, ta ce daga shekarar 2022 kawo yanzu mutane sama da 42,000 ne ake zargin sun kamu da ita cutar a faɗin ƙasar. A cewar ta, jihar Kano ce ke kan gaba wajen yawan waɗanda suka kamu da cutar, sai jihohin Yobe da Katsina da ke biye mata. 'Yan bindigan da suka yi garkuwa da gwarzon musabukan karatun Alkur'ani na bana, ɗan asalin jihar Katsina Abdulsalam Rabiu Fuskari, sun nemi a biya su naira miliyan 30 a matsayin kuɗin fansa kafin a sako shi. Kwamishinan watsa labarai na jihar ta Katsina, Bala Salisu Zango, ne ya tabbatar da hakan, inda ya ce Abdulsalam da mahaifinsa da ɗan uwansa da 'yan bindigan suka yi garkuwa da su na nan da ran su, ba a kashe su ba. Imam Adam Jibrin, mamba a kwamitin shirya musabuka a jihar Kaduna, ya miƙa buƙatar ganin an kuɓutar da mutanen.
Wannan ɗan uwa wanda yake gwani na Alƙur'ani, Alhafiz Abdulsalam Rabi'u Faskari, muna roƙon Allah Subhanahu ta'ala ya kuɓutar mana da shi. Wannan bawan Allah, bayan haddan Alƙur'ani da Allah ya azurta shi da shi, dan baiwa ne wanda yake yana karatu na abin da ya shafi likitanci a Jami'ar Ahmadu Bello, yana shekara ta uku. Abin da ya faru abin bakin ciki ne na a ce irin wa'innan yara a ce an yi garkuwa da su. Kuma muna kira, muna fata shine hukuma kamar yadda ta shiga cikin wannan al'amari, muna fatan a shiga a iyakan ƙoƙari hakanan na a ga an fito da wannan yaro da kuma sauran waɗanda aka yi garkuwa da su ma tare da shi, ma'ana har da mahaifin shi. Muna fatan gwamnati za ta shiga cikin wannan lamari. Allah ya kawo mana ƙarshen irin waɗannan fitintunu. Allah Subhanahu wata'ala muke roƙo ya sanya mushi aminci, ya dawo da su. Allah kuma ya kare mu daga aukuwan irin waɗannan abubuwa a gaba.
Imam Adam Jibril kenan. Sojojin Jamhuriyar Nijar sun sanar da nasarar kuɓutar da wasu 'yanci rana 50 da suka makale a cikin Sahara a arewacin ƙasar kusa da iyakar Libya. A cikin wata sanarwar da sojoji suka fitar, sun ce daga cikin 'yanci ranar 50 da suka samu nasarar cetowa akwai mata 20 da yara 11, wato da yara 12, bayan da suka makale a Sahara sanadiyar lalacewar motar da suke ciki a ranar Juma'ar da ta gabata. Gwamnatin Burkina Faso ta musanta rahoton ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch.
Da ke zargin sojojin ƙasar da kashe fararen hula a wani yanki mai suna Solonzu da ke wato a ranakun 10 zuwa 11 ga wannan wata. To sai dai shugaban ofishin Human Rights Watch a nahiyar Afirka, Ilaria Allegrozzi, ta ce ko shakka babu sojoji da kuma mayaƙan sa kai da ke taimaka musu sun kashe mutane akalla 58.
Mun ƙirga gawarwaki akalla 58 a cikin wani bidiyo da ke nuna yadda lamarin ya wakana. Abu ne mai yiwuwa adadin ya zarta haka, saboda idan ka duba gawarwakin zaka ga cewa wasu na kan wasu ne. A wannan yanayi abu ne mai wuya a iya ƙirga su da kyau. Mafi yawan mutanen da ke cikin wannan bidiyo na nuni da cewa waɗanda aka kashe sun fito ne daga ƙabila ɗaya, wato Fulani. Haka zalika akwai muryoyin mutane da suka naɗi wannan bidiyo. Babu abin da ke fita daga bakunan su face kalmar nuna ƙiyayya.
Shugabar ofishin kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch a Afirka kenan. To labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Kamfanin jiragen sama na Ethiopian Airlines zai haɗa gwiwa da Bankin Raya Ƙasashen Nahiyar Afirka don gina makeken filin sauka da tashin jiragen sama mafi girma a Afirka kan dala biliyan 7 da miliyan 800. Abdulkarim Ibrahim Shikal na ɗauke da ƙarin bayani.
Shugaban kamfanin Ethiopian Airlines Mesfin Tasew da kuma babbar jami'ar Bankin Raya Ƙasashen Afirka Nina Nwabufe sun da suka rattaba hannu akan yarjejeniyar, tare da halartar shugaban bankin na Afirka Akinwumi Adesina da kuma ministan kuɗin ƙasar Habasha Ahmed Shide a birnin Addis Ababa. Wannan aiki ne zai laƙume dala miliyan 7,000 da miliyan 800, kuma bayan kammala shi Ethiopian Airlines na fatan adadin fasinjoji miliyan 17 da yake ɗauka a kowace shekara zai tashi zuwa miliyan 60 kafin shekara 2040. Hasashen da aka yi na nuni da cewa bayan kammala wannan aiki a cikin shekaru 5 masu zuwa, za a iya samun fasinjoji akalla miliyan 100, cewa mafi girma ta fannin jigilar fasinja a nahiyar Afirka. Yanzu haka dai Ethiopian Airlines shine ke matsayin jagora a nahiyar, domin kuwa a shekara 2024 kawai ya yi hada-hadar kasuwanci ta sama da dala biliyan 7, bayan da ya yi jigilar fasinjoji sama da miliyan 17 a cikin shekarar.
Ƙungiyar wato M23 da ke samun goyon bayan Rwanda ta zargi gwamnatin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da suke gwabza rikici a gabashin ƙasar da ƙoƙarin kawo tarnaƙi a tattaunawar sulhun da aka shirya yi a Angola. To labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Gobarar da ta tashi da tsakar dare a wani gidan nanaye a arewacin Macedonia ta yi sanadiyar mutuwan mutane 59 tare da jikata sama da 150. Michael Kuduson na ɗauke da ci gaban labarin.
Gobarar ta tashi ne a wani gidan rawa mai cike da cunkoson jama'a a garin Kochani na arewa, kamar yadda ministan cikin gida na ƙasar Panche Toshkovski ya bayyana. Gobarar ta gidan rawan Pauls ta tashi ne da misalin ƙarfe 2 na dare agogon GMT a wannan Lahadi, yayin wani rugun tsimi da ake a lokacin da mawaƙan nan da ake kira DNK suke wasa a gidan rawar da ke garin Kochani mai nisan kilomita 63 daga babban birnin ƙasar Skopje. Ma'aikatar cikin gidan ta kuma sanar da cewa ta ba da sammacin kamo wasu mutane uku da ake zargi da hannu a wajen tashin gobarar. Ta ce an kai mutane 155 da suka samu raunuka asibitoci a sassan ƙasar, kuma 18 daga cikinsu na halin rai kwakwai mutu kwakwai, kuma mahukuntan ƙasar sun ce za a garzaya da su asibitoci a wasu ƙasashen Turai.
Wani hari da Amurka ta kai wa 'yan tawayen Huti na Yemen ya yi sanadiyar mutuwan mutane akalla 53 tare da raunata wasu 101, yayin da Washington ta gargaɗi Iran da ta daina marawa ƙungiyar baya. Ma'aikatar lafiyar ta Huti ta ce akasarin waɗanda suka mutu mata ne da ƙananan yara. Mayaƙan Huti sun ce sun kai harin ramuwar gayya kan wasu jiragen ruwan Amurka ta hanyar harba makamai masu linzami da kuma kuraman jirage 18, duk da dai cewa Amurka bata tabbatar da hakan ba. Rahotanni daga Jamhuriyar Nijar sun ce an fara samun sauƙin ƙarancin man fetur da aka fuskanta a kwanakin da suka gabata, abin da ya jefa jama'a da dama cikin halin kunci. Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Muhammadu Gama, shugaban gamayyar ƙungiyoyin masu motocin sufuri ta ƙasar ta Nijar, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
Muhammad Gamace, da farko Me ya kawo ƙarancin man da aka fuskanta a 'yan kwanakin na a jamhuriyar Nijar?
Abin da ya kawo dai karamcin mai kwanakin baya a nan Nijar shine cewa da cikin jiha takwas ta Nijar mabukata mai suna shan mai na sarandi na bayan hage kenan, wanda muke ce ma karbiran furodi mai zuwa wajen ƙasashen makwabta. To cikin jihar takwas nan shidda duka suna shan man nan na bayan hage. To yanzu man sarandi babu shi, ko in ce bai shigowa kamar yadda yake shiga da zuwa da mai mai hitowa daga Najeriya. Dalili na farko shine gwamnati ta Nijar tana kokowa da sarandi da shigowar man nan. Bayan wannan kuma can makwabciya ƙasar Najeriya can kuma bayan ɗauke tallafi na mai shi ma kuɗin mai ya ƙaru ƙwarai. To da kuɗin mai na Najeriya ya hau, nan kuma na Nijar sai ya sabka. Kenan masu shigowa shi daga Najeriya, kenan kuɗin da za a iya same shi na sarandin da shi da na station gidan mai kenan suna kunnen doki, ko in ce na sarandin ma sai ya yi shi tsada. To wannan dalili shi yasa duk kowa yanzu jihar nan shidda suka koma shan mai na station. To man nan na station kuma da kowa ya komo yana sha, sai abun ya yi muna karamci, kenan buƙata ta yawa.
Ya zuwa yanzu wani hali ake ciki? Man ya wadata?
Eh to zuwa yanzu dai yau ina iya ce maka tun dai Juma'a wagga da ta wuce matsalan mai ya yi ɗan dama-dama, tunda mai ya shigo daga ƙasashen waje wanda aka yi oda. Gwamnati ta ɗauki mataki, ko in ce Sonidep, wannan kamfani ta gidan mai, ta ɗauki mataki, mai ya shigo da dama kuma an raba ma station station. Yanzu dai zancen da nake maka a nan ya mai duk station inda ka je akwai mai. Wannan layi da ture-ture na mutane suke da jiro na gidan mai wannan yau dai tun jiya samdi ya ƙare, yau da mashi kuma yau babu station inda za ka je wadda babu mai, babu layi. Kenan muna yi cewa alhamdulillah, Allah Ubangiji da ikon shi an samu mai an zuba ko ina, yau babu matsala ko ina insha Allah.
To a ƙarshe, kamar ta wace hanya za a kaucewa sake shiga irin wannan yanayi?
To ni dai nazarin da na yi, hanyoyin da ya kamata a bi na farko shine cewa a gaggauta maza-maza wannan matatan mai wadda muke da ita a diba a gani in tana iya ta ƙara bisa kan 20,000 ganga inda take yi a da, in tana iya ƙarawa ta ƙara. Bayan wannan a gaggauta kuma a gani wannan matatan mai ta biyu da ake nan ana ginawa hanyar cikin jihar Dosso nan kilo 140 da Yamai.